Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Zinatu, wallafar Queen Mimi. Ne Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Ganin tunani ba zai kai mata ba, ya sa ta tashi ta shige ɗaki, ta ɗauko Alƙur'ani tana karantawa. Nan da nan ta ji ranta ya yi wasai, duk wasu ɓacin rai ta ji sun gushe, bacci ne ta ji ya kwashe ta. Jin kamar buga ƙofa ya sa ta miƙe ta buɗe. Sadi ce a gaba, Sadiq na binta a baya. Murna ce ta kama ta ta rungume su. Zama suka yi, Sadiq ya ce, "Ba mu girki mu kwasa saboda yunwa nake ji." Zee ta ce, "Sai ka ce ba daga gida kake ba." Ke wallahi ina dawowa daga makaranta Mom ta haɗo ni da Sadi. Abinci ta zubo mai da zoɓo ya ci ya sha ya tafi. Haka ita da Sadi suke ta hira. Da daddare suna zaune har sun rufe ɓangarensu. Ganin 8 ta yi, bugu suka ji ana yi, Zee ta tashi ta buɗe. Husu ce da Hajara suka shigo ba ko sallama suka zauna. Husu ce ta yi wa Zee magana, "Za mu yi kallo saboda nan ne kuke da gwamnati kuma muna son kallon Zee World." Zee ta ce, "Ba matsala ku yi." Bolum suka ƙure. Sadi ta ce, "Don Allah ku rage." Hajara ta ce, "An ƙi." Shiru ta yi da bakinta. Shi ya sa Zee ta tashi ta rage. Hajara ta kuma tashi ta ƙure bolum. Zee ta kalle ta. "Haba Hajara, sai ka ce gidan kallo." Kallonta ta yi ta ce, "To meye maraba? Ba za dai a canza wa tuwo suna ba." Husu kam tashi ta yi ta yi kicin. "Zee, zan dafa indomi." Haka ta shiga ta dafa ta dawo suka ci gaba da kallo. Hamma Sadi ta fara yi, kwanciyarta ta je ta yi. Zee ta kalle su, "Ni zan rufe gida." Husu ta ce, "Ba mu gama ba, ki tafi idan bacci kike ji, in mun gama za mu rufe miki gidan." Tsayuwa ta yi na ɗan mintuna, kawai ta shige ɗaki. Ƙir wayar Zee ta yi ƙara. Hajara da ke kusa da ita ta yi sauri ta ɗaga. Murmushi ta yi, kai dama ta samu. "Hello Haidar." Daga can ya ce, "My wife, fatan dai kin wuni lafiya, ya missing ɗina?" Dariya Hajara ta yi. "Ya Haidar, ba fa ita ba ce, ni ce Hajara. Me ya kawo wayar ta gunki?" Fari ta yi da ido. "Ai muna gidan to. Ba ni ita." Gyara zama ta yi, "Ai ta fita waje tun ɗazu da ka fita. Tana waje har mami ta yi mata magana ko kallo bata ishe ta ba." Duka Hus ta kai mata, tura hannunta ta yi. Daga can Haidar ya ce, "Kai mata to." Ƙit ta kashe wayar, ta wullar da ita. Sai wajen 10:30 suka bar gidan, ko rufewa ba su yi ba. Cikin magagin bacci Zee ta taso ta rufe gidan. Washe gari, Zee ta fito ganin wayar ta ƙasa ɗauka ta yi ta kunna. Kunnawarta ke da wuya, wayar Haidar ta shigo. "Habibi, ka sauka lafiya? Baby, jiya na bugo aka ce kina waje." Zee ta ce, "Ai ni bacci na yi." Jin haka kawai ya sa ya basar da maganar. Suka gaisa. Suka musanya wa juna da daɗaɗɗen kalamai. Maman Hajara ce ta zo. Zee ta je gaida ita ta ajiye filas cike da dambun shinkafa da miyar hanta. Gaida mami ta yi ta amsa a daƙile. Bayan sun ci sun sha har da su santin daɗi. Sannan suka shiga hira inda maman Hajara ta kalli mami. "Wai ni yarinyar nan har yanzu ba amo ba labarin ciki?" Mami ta taɓa baki, "Ni ta ficen daga rai." Umma ta ce, "Ni kam ina da wata shawara yaya. Da za ki ɗauka da hankalinki ya kwanta." Mami ta ce, "Wace shawara ce?" Nan ta gyara zama, "Kin san me? Kawai da ki zauna tana ɓata miki. Me zai hana ba za ki haɗa Hajara da Haidar ba, wato a yi tuwo na maina. Kin ga wannan duk naki ne." "Kai amma Umma kin kawo shawara. Dama wallahi abin da ke ci min tuwo a ƙwarya kenan. Yauwa shi na gani. Sai ki tambayi shi Haidar ɗin in ya amince, haka ita Hajara ɗin." "Yo sai ya wani amince, ai kawai idan yana son albarka ya min biyayya." Hajara da ke kicin ta laɓe ta daka tsalle tana rawa da juyi. Ganin haƙanta ya kusan cimma ruwa. Haka suka yanke shawara in ya dawo a yi ta ta ƙare. Wannan kenan. Tun da aka yi wannan magana, Hajara ta canza salon yi wa Zee rashin mutunci. Yau ma Zee da ke zaune a fararen kujeru ita da Sadi tana karanta mata Nobel.
Suna ta dariya ganin yadda jarumar buk ɗin ke tumɓele. Ke ba ni kujerarki. Sadi ta juya. Hajara ce sai girgiza take tsam Sadi ta tashi. Zee ta kalle ta. Koma ki zauna. Hajara ta ce, ni da kayan wana amma a nunan gadara. Tunkuɗa Sadi ta ta ja kujerar. A fusace Zee ta kai mata mari, ta ce, wannan ai ƙarfin hali ne ɓarawo da sallama. Ita ma ta ja kujerar. Nan suka hau kici-kici. Tas waya Hajara ta faɗi ƙasa ta tarwatse. Saboda jin haushi ya sa ta rarumi Zee nan faɗa ya kaure. Tuni Zee ta canza wa Hajara kamanni. Mami ce da Husu suka fito. Ke ba za ku rabu ba? Sai da ta daka tsawa sannan suka haƙura. Mami ta ce, ke kam ba a yi surukar arziki ba. Ki rasa da wa za ki faɗa sai da ƙanwar mijinki? Hajara da ke huci ta ce, Mami wai daga ɗaukar kujerar da ƙanwarta ke kai ya sa ta mare ni ta fasan waya. Lalle kin samu sake. Dan ƙanwarki ta zo cin arziki shine za ki hana 'yar gida sakewa? To wallahi ki kiyaye ni. Idan shi Haidar ɗin ne ya baki lasisin ki yi abin da kike, to wallahi ya zo ƙarshe. Sai kin raina kanki. Yau da a ce kina da juna biyu ne, shi ne zan raga miki. Zee da ke kuka ta ce, Mami ki yi haƙuri, wallahi ita ke shiga hurumina. Asali ita ta zo ta same mu a wajen. Ko kallonta ba ta yi ba, ta ce Hajara su wuce. Suka juya, haka ita ma ta ja hannun Sadi suka shige gida. Sadi ta ce, wai ya Zee haka ake miki a gidan nan? Ba ta ce komi ba, ita ma Sadi shiru ta yi da ɗaukan aniyar in ta koma gida za ta sanar da mom. Ƙarfe 5 daidai, saurayin Husu ya zo. Hajar ce ta ce za ta haɗa mai kayan motsa baki don salon tsokana gidan Zee ta shiga. Suna zaune tana wa Sadi kitso. Ke zan ɗau aron kofi da jug na gilas. Zee ba ta ce komi ba. Zuwa ta ta ɗauko ta fita tana tauna cingam da harara. Tsaki Zee ta yi ta ce banza kawai, abin da kike min insha Allah sai an miki irinsa. Kuma ni da Haidar mutu ka raba. Don Zee ta riga ta gano Hajara son Haidar take, shi yasa ma take wani abin da gayya. Text ne ya shigo wayar Zee, kalaman soyayya ne daga Haidar. Murmushi ta yi ta maida mai da reply. Muryarsa take ji har tsakar kanta. Jin yana mata wasu shu'uman kalamai ne yasa take jin kewar mijinta. Da ma yana kusa da ita. I miss you so much. Text ya kuma shigowa, karantawa ta yi. Da gudu ta shige ɗaki ta yi flat a gado, sai murmushi take tana birgima. Daidai lokacin ya bugo waya. Nan da nan suka hau hira mai daɗi, take mantar da ita duk wani ɓacin rai. Bayan wata ɗaya, Haidar na zaune Zee na kusa da shi ta ɗora kanta saman ƙafarsa, yana wasa da gashinta. Baby na, gini zan fara don so nake na ɗauke ki daga nan, mu koma sabon gidanmu, kin ga ko ma bar mami ta sake. Daɗi ne ya ishi Zee, ta ce Allah ya yarda, kuma Allah ya sa mami ta yarda. Hajara ce ta shigo saƙale da jaka a hannunta, ta shigo falon. Haɗa rai ya yi, wa ya baki izinin shigowa? Dariya ta yi, mami ke kiranka. Ta juya ta fita da murmushi kan fuskarta, ganin ta kusa cika burinta. Direct mota ta shiga direba ya ja, saboda yau za ta koma gida. Ga Husu ma ta koma makaranta. Da sallama ya shiga, zama ya yi ya ƙura wa TV ido, ganin ana wani fim. Saukowar mami ya sa ya yi murmushi. Barka da warhaka mami. Barka dai my Haidar. Zama ta yi ta kalle shi. Dama wata magana nake so mu yi da kai. Mami faɗi ina jin ki. Gyara zama ta yi. Aure nake so ka ƙara. A firgice ya ɗago kai. Mami aure kuma? Eh, shi nake faɗa. Dariya ya yi. Mami yaushe na yi auren har da zan ƙara wani? Ƙarƙari fa yanzu wata 4. Nuna min kalarka, ai wuyanka ya yi kauri. Saboda wacce figigiyar ta hure ma kunne. To a hirɗinka na gaya maka daga rana irin ta yau ka fara shiri, don aure da Hajara babu fashi. Ɗago kai ya yi, Mami don Allah ki janye maganar nan, wallahi ban da ra'ayin mata biyu. To ni kuma ina da buƙatar jika, Dan na ga alama matarka bata shirya haihuwa ba. A ce wata 4 yarinya bata fara laulayi ba? To bari ma ka ji, tun farko yarinyar bata yi min ba, don haka aure babu fashi ko ka ƙi ko ka so. Kansa ne ya ji yana sarawa. Mami, please ki bar maganar Hajara, wallahi sam yarinyar ba ta da kunya. Aure dai babu fashi, idan kuma za ka nuna ban haife ka ba, to ga fili ga mai doki, kuma nan da wata 2 ba fashi. Sama ta haye, tashi yayi ya fita ya tsaya daidai bakin ƙofa, ya ƙura wa sama ido. Me yasa mami ta canza min tun sanda na yi aure? Kwafa yayi, dole ya saita Hajara. Waƙa take tana soya cincin, ta baya ya rungumo ta. Mai Zee, juyawa ta yi dariya. Habibi bai ce komi ba, sai ɗan sakin jiki da ya yi a bayanta. Juyawa ta yi, Habibi ya na kamar wanda baka da lafiya. Bai ce komi ba ya kalle ta, ya ɗan lakuce mata kumatu. Baby, ba komai. Fita ya shiga motarsa, tafiya mai nisa yayi, ya tsaya ya dafe kai. Oh mami, please ki janye. Tsaki yayi ya ɗauko wayarsa ya nemo layin Hajara. Kashe murya ta ta ɗauka, ke ni sa'anki ne? Ta ce me na yi kuma? Ke kika sani, to wallahi ki janye duk wani ƙudurinki a ranki, domin ni ba sa'anki ba ne. Ba ki daga cikin tsarin matan da nake so, in ba haka ba wallahi za ki ga ainihin kalata. Banzan yarinya kawai. Ƙit ya kashe wayar. Tashi ta yi zaune ta fita. Umma, wai yanzu ni ya Haidar zai ci wa mutunci kan maganar auren nan? Umma ta ce, ki yi haƙuri ki bi komi a sannu, dole dama a fuskanci hakan, in dai ya zo hannunki ai shi kenan. Nan ta haɗa rai, wallahi akan matarsa zan huce. Sai wajen 9 ya shiga gida, mami na sama ta ɗaga labule, dariya ta yi, yaro man kaza, wallahi dole ka auri 'yar uwarka. Rungume shi zai ta yi, Habibi na ina ka je ne? Wallahi ina ta jiranka. Kamo ta yi ya ja hancinta, na ɗan je wani waje ne. Dariya ta ta ce, zo mu je kai wanka. Kallon ta yi ya ce, no dear, kawon abinci ina jin yunwa, bayan nan sai na yi. Ɗauko plate ɗin ta zuba mai white rice da miyar kifi da vegetables tare da kunun aya mai sanyi. Ganin ya sa abincin a gaba yana kallo, ta taso, Habibi ka ci mana. Ganin haka ya sa ta ɗauko ta fara bashi a baki. Yana ci suna hira har ya cinye. Tashi yayi ya shige ɗaki ya yi wanka, ya yi sallolinsa, ya kwanta saboda jin kansa na ciwo. Jin alamar buɗe ƙofa sai ya yi sauri ya juya. Kwanciya ta yi ta bayansa, Habibi yau tabbas akwai abin da ke damunka. Please gaya min. Baby ba komi, kaina ne ke sarawa. Tashi ta yi ta ɗauko mai magani ya sha, da ƙyar dai suka yi bacci, kowa da irin tunaninsa. Washe gari, mami ta sa aka yi kiran Zee. Shiga ta yi da sallama, mami ta kalle ta. Dama na sa a kira ki ne saboda in shaida miki kar ki ji abu daga sama. Ni nan mahaifiyar Haidar na bashi mata ya aura. Kuma ba wata bace sai Hajara. Saboda ke na ga tun da ya aure ki muke ja in ja da shi, don haka dole ya auri 'yar uwarsa. Kukan da take ƙoƙarin haɗiyewa ya fito. Da gudu ta fita, ta tsaya tana haki. Me nema matar nan? Ina daidai gwargwadon ganin na kyautata mata, ko ɓacin ranta ba na so. Haka Haidar daidai gwargwado muna zaune lafiya, don ban samu ciki ba. Kwata-kwata wata na 4 har an sa mini ido. Durƙushewa ta yi a gun tana kuka. Tabbas ba sa ƙaunata. Mami ce tsaye a kanta, ta yi shirin fita. Au, ke naki salon kishin kenan? Tun ɗazu da na miki maganar zancen ƙara aure, kina nan kina kuka? To ko tare aka haifo ku da Haidar ɗin, to ki sani mijin mace huɗu ne. Don Allah mami ki yi haƙuri, in wani abin na yi miki sai na gyara. Ba ki yi min komi ba, kawai ina son ya yi aure ne. Mota ta shiga direba ya ja ta. Tun da ta shiga ɗaki take kuka, ba taɓa ganin amaryar da wata 4 da aure a ce za a yi mata kishiya ba. Kayanta ta fara haɗawa, tana kuka. Haidar ne ya shigo gidan, jin alamun kuka ya sa ya shiga ɗakin. Idonsa ne ya kai kan kayan da take haɗawa. Janyo ta yayi, juyowa ta yi ta kalle shi, rungume ta yi, nan ta kuma ɓarkewa da kuka sosai. Bubbuga bayanta yake, sai da suka daɗe a haka sannan ta zame jikinta, tana share fuskarta. Kayan nata ta ci gaba da haɗawa.
Sai da ta gama tsaf sannan ta ɗago. Haidar ya buga uban tagumi. Tawan me zaki da jaka ne? Cikin ƙunar rai ta ce, "Zan tafi gidan masoyana, wato gidan iyayena. Yau aka shaida min za a yi ma aure. Ni kuma da in zauna na ganka da wata, gwanda na tafi gidanmu." Dam! Ƙirjinsa ya buga. Tashi yayi ya kamo ta. Direct kan cinyarsa ta zauna. Zita, ki mini uzuri, ba laifina ba ne. Jiya abin da ya yi ta nukurkusa ta kenan. Baby, ke nake so, kar ki bar ni. Ba za a yi auren nan ba. Duk yanda zan ba zan yarda ba. Saboda ke kaɗai ce zaɓina Zinatu. Ina son ki, sanda ba na ganin kowace mace. Zina, kina min abubuwan da nake so, to me zai sa ne miki kishiya? Zee, mami ke da wannan ƙudurin. Don Allah ki zauna da ni, kar ki tafi. Na fi so ki kasance kullum kina tare da ni, saboda in ba ke ba zan iya rayuwa ba. Mai Habibi, ni ma ina tare da kai. Ka yi min uzuri mana, a ce wata na 4 za a yi min kishiya don ni na fi kowa baƙin jini? Sorry my baby. Ɗaukan kayan yayi ya zazzage su ya maida su cikin wardrobe. Har wani ɗan zazzaɓi Zee take ji. Ganin hakan ya sa Haidar ya je ya yo musu take away. Da ƙyar take ci saboda ɗacin da take ji cikin zuciyarta. Abin da yake nukurkusar Zee saboda ganin yadda mami ke mata sam ta rasa dalili. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Zinatu. Ni Hafsat nake karanto muku. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan littafi. Na gode.